Barka da zuwa channel na Mutta Jalingo. Sabbin zuwa wannan channel, ku danna subscribe, kana ku danna alamar ƙararrawa don samun sabbin shirye-shiryenmu da zaran mun ɗaura.
Da sunan Allah mai rahama mai jinƙai, littafin Jalal Arif, kashi na 6. Dama daga bayi ya fito, gittawa ya zo yi shine ya ji batun kuɗi, yake neman zuba ma Umma tijara. Ita kuwa Umma ƙaton himar nata ta ɗauko, tare da zirawa tana kama hannun Lailan da zazzaɓi ya ƙara rufe tarum. Au, bara na ɗauko kuɗin. Cewar Umma tana shigewa uwar ɗakanta, ganin haka ne ya sa Laila ɗaukar buta, ta nufi bayi domin kama ruwa. Tana fitowa Inna Ladiyo ta bi ta da wani irin kallo. Wallahi na tsane ki Laila, na tsani ko da jin sunanki ne. A dole nake rayuwa da ke cikin gidan nan ke da uwarki. Kun riga da kun zame min jaraba, ‘'yan iska mayu masu fararen fuska tamkar sadaka yalla. Inna Ladiyo ta faɗi hakan cike da jin tsantsar tsanan Lailan. Umma ce ta fito cikin hanzari daidai lokacin da Lailan ma ta fito a bayin. Cikin girmama abokan zaman nata, Umma ta ce musu ta tafi miƙa Laila kemis. A ɗage Inna Ladiyo ta kalli Umma haɗi da yatsi na fuskarta, wacce ta yi azabar muni nan take kuwa. A kaikaice ta kuma duban Umma tare da turo ɗan kwalinta gaban goshi, sai kuma ta ce Allah ya sa dai ba abin kunya aka yi ake shirin zubarwa ba. Ai kuwa Hajja ma ta caɓe zancen tare da faɗin yowa ya sani abu a duhu, dan na ga dama 'yan kwanakin nan na ga ta dashe sosai da yawa wallahi. Cewar Hajja, o ikon Allah, shi kuma wannan mai kama da aljanun haka ya gani kuma haka yake so? Cewar Inna Ladiyo, ta faɗi maganar tana irin riƙe haɓar nan, alamar dai zancen ya ratsa ka a dole. A hankali Umma ta ja hannun Laila wacce take ta ƙoƙarin amai. Ai kuwa su Inna Ladiyo me za su yi in ba gulmar da gaske ciki ke gare ta kenan ba, tun da gashi har da amai take ƙoƙarin yi. Sun je kemis na bayan layinsu a rufe, hakan ya sa Umma babu yadda ta iya take ƙoƙarin tsaida abin hawa don zuwa asibitin gwamnati, can wajen gari kenan. Haka ta shiga ƙoƙarin tsaida abin hawa, amma duk wanda ta tare baya tsayawa. Hakan ya sa suka fara tafiya duk da cewar zuwa wannan lokacin jiri ya soma kwasar Laila, amma bata bari Umma ta fuskanci hakan ba. Cikin nutsuwa yake murza stiyarin motar nashi, wanda Umma tun daga nesa ganin wata mota ta taho ta fara yin alamun nan na tsayar da mutum. Shi kuwa Jalal da ke tuƙinsa cikin kwanciyar hankali ne da tarin nutsuwa ya yi saurin yin ribas. Ganin wata mata tsugune kan wata yarinya da dukkan alamu yarinyar bata ji daɗi ba ne. Har ya wuce sai kuma wata zuciyar ta ce masa ka tsaya ka taimaki waɗannan bayan Allah. Sai kuma wata zuciyar ta ce masa ya yi tafiyarsa, ina ruwansa da hurumin da ba nashi ba. Sai kuma wata zuciyar ta ce masa yanzu idan Lailan ka ce a irin wannan yanayin ta rasa mai taimakonta kuma fa, ya za ka ji? Dum, kuwa ya ji zuciyarsa ta yi wani irin bugu tare da tsalle, tamkar za ta faso ƙirjinsa. A hankali ya fara yin baya yana ƙasa da gilas na motar. Ganin matar da ke duƙe ba ma ta san da zuwarsa ba ne, ya sa shi ɗan danna hon. Ita kuwa Umma da ta yi tunanin motar ba ta tsaya ba ne, ya sa ta ci gaba da riƙe ƙafafun Laila da jikinta ya tsananta ya fi na ɗazu. Jin ana hon a kusansu ne ya sa ta saurin ɗago kanta. Ganin mota ce fake a gabansu, ya sa ta soma kiciniyar ɗaga Laila da ke kwance cikin rairayin wurin. Ganin kamar matar ba za ta iya cire yarinyar ba ne, ya sa shi fitowa daga cikin motar, ganin suna son ɓata masa lokaci. Domin sauri yake akwai uzurin da ya fito da shi a daren nan, shi ya sa ko yaransa bai yi wa magana ba, ya tuƙo motar ya fito a sace. Umma kuwa cike da ruɗewa ta ce, bawan Allah, taimaka min mu tada ta tsaye. Jin muryar da daidai da sakan ɗaya bata taɓa barin ransa ba ne, ya sa shi saurin ɗagowa kansa zuwa ga matar. Ganin fuskar abu mai soyuwa a cikin rai da ruhinsa ne, ya sa shi saurin runtse idanunsa. Wato har gizo kenan yarinyar nan take son fara sa mishi? Cikin sauri ya shiga jijjiga kansa da ware idanunsa akan matar. Still kuwa fuskar ta ya kuma gani tattare da wannan baiwar Allah, sai dai ita ta fi lailansa manyanta. Umma kuwa cikin sarewa ta ce, bawan Allah, hanzarta kada jinyar ta yayi tsanani ko kuma ciwon kanta ya tashi. Ta faɗi maganar cikin wani irin raunin murya, da dukkan alamu dai ciwon kan na bata wuya duk yadda aka yi. A hankali ya sanya hannunsa tare da ƙoƙarin ɗago matashiyar budurwar da ke kwance har yanzu cikin rairayin ƙasar. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya shiga nanatawa tare da furta lamiya vita da ƙarfin masifa. Ganin lailansa ce kwance cikin mawuyacin hali, hakan ya sa bai san lokacin da ya rungumo ta jikinsa baki ɗaya ba. Cikin sassarfa ya miƙe da ita, ya nufi cikin motar da ita, ganin hakan ne ya sa Umma saurin bin bayansa.
Tana shiga cikin motar ta zauna kusa da Lailan da ya kwantar, ta ɗaura kanta akan cinyarta. Shi kuwa Jalal a 350 ya ja motar, ko ganin gabansa baya yi sosai. Haka yake sharara uban gudu da su Umma. Don gani yake idan bai yi gudun ba, wani abu ka iya faruwa da ita. Da sauri Umma ta waro idanunta, ganin suna ƙoƙarin shiga J&L Specialist Hospital. Asibitin da cikin satukan nan aka yi bikin buɗe sa, hakan ne yasa ta yi saurin faɗin, "Bawan Allah, ba fa nan za mu je ba, ka kai mu government hospital kawai." Shi kuwa ko jin Umma baya ma wani yi, wani mahaukacin hon ya shiga dannawa. Gateman ne ya yi saurin buɗe musu ƙaton gate ɗin asibitin. Idanunsa ya ɗan zaro lokacin da ya ga wanda yake cikin motar, sai kuma ya yi saurin sara mishi tare da buɗe masa murfin motar. Jalal kam da yake a gigice ne ya fito cikin wani irin sauri, buɗe ɓangaren da su Umma suke yayi. Ya suri Laila tamkar wata jaririya, zuwa lokacin kuwa Laila ta tafi duniyar suma. Kai tsaye ya nufi emergency room da ita, ma'aikatan cikin asibitin ne suka yi saurin rufa mishi baya. Ganin oga da kansa ɗauke da mara lafiya, hakan ne ya sa hankalinsu tashi. Dr. Safiyan Ali ne ya yi saurin tarar shi, yana ƙoƙarin karɓar patients ɗin da ke hannunsa. Wani irin mugun kallon da ya jefe shi da shi ne ya sa shi saurin ja baya tare da shiga taitayinsa. Kafarsa ya sanya ya turo ƙofar ɗakin. Dr. Dije da ke on duty ce ta yi saurin miƙewa tare da nufar shi, tana faɗin, "Subhanallah, je, lafiya kuwa? Me ya faru da kai haka? Ka sami accident ne?" Haka ta shiga jero masa tambayoyi, ganin dai ta san tabbas baya da kowa a cikin garin Bauchin, bare ta ce family nashi ne. Shi kuwa Jalal saurin shimfiɗe Lailan ya yi akan gadon marasa lafiya, yana share zufar da ke karyo masa. Kafin cikin sarƙewar murya ya ce mata, "Don't waste emergency help, please." Cike da kulawa ta ce, "You have no problem with that, J." Nan kuwa Dr. Dije ta shiga bata duk wani taimakon da ta san za ta iya bata. A take numfashinta ya dawo, kafin ta fara binciken ainihin abin da ke damunta. Jalal kuwa da ke ta faman Safa da Marwa ne, ya dubi Dr. Dija ganin tana tambayar shi waye ya kawo wannan patients ɗin. Cikin sarƙewar numfashi ya dube ta tare da faɗin, "Menene ya faru? Ko akwai matsala ne?" "Babu komi, kawai dai ina son ganin maman nata ne ko mijinta." Ajiyar zuciya ya sauke tare da jingina da jikin gadon marasa lafiyar. Sai kuma ya fesar da wani irin zazzafar numfashi. Ya ce, "Ba komi, kawai ki faɗa min yadda ake ciki." Suna haka ta ƙaraso wurin tare da duban Jalal ɗin da kyau. Ta ce, "Menene yake faruwa da Lailan?" Kallo ɗaya Dr. Dije ta ma Umma, ta san cewa ita ce mahaifiyar patients nasu. Haka yasa ta dube ta da kyau tana faɗin, "Dama Hajiya, yarinyar ki tana da wata damuwa ne? Judging from how it was too much for her." Umma da ma ta kasa fahimtar menene take nufi, ta ce mata, "Ni dai dan Allah doctor, kawai ki faɗa min abin da yake damun ‘yata." Ganin duk yadda hankalin Umman ya tashi ne, yasa ta ce, "Babu damuwa Hajiya, kawai dai mun gano her heart is about to be infected with pain. Sakamakon abubuwan da dole take son cusawa zuciyarta ko kuma take son tunanowa. Kuma abin ya ma zuciyarta girman da ba za ta iya tunano ko ma miye ba, amma kuma tana son tirsasa wa zuciyar nata. Wannan abin ne ma ya yi sanadiyar da kanta ya fara mata matsanancin ciwo, wanda wannan abin shine matakin heart attack na farko." Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya majibu da'awati ya hayyu ya qayyum. Ciwon zuciya Maryam ɗin? Yanzu Maryam ɗin ce take shirin kamuwa da ciwon zuciyar? Cikin kiɗima take tambayar likitar. Jalal kuwa idan da abin da ya fi zafi zafi to ya ji a wannan lokacin. Jin maganar ya yi gaba ɗaya tana rugurguza duk wata gaba ta jikinsa. Jin kalmar yake tamkar an ɗiga masa narkakkiyar dalma ne. Yana jin kalmar na ratsa duk wata kafar da ke sassan jikinsa. Jin kalmar yake a wani irin bahagon yanayi. Shin yana ina? Yana ina har rayuwarsa take fama da wannan mugun ciwon da ya tabbata la shakka shine sanadin hakan? A kansa ne, tabbas a kansa ne komai ya faru da rayuwarta shi ya sani. Nan da nan bugun zuciyarsa ya ƙaru fiye da kima. Bai san me ke faruwa da shi ba, bai san kuma a wanne yanayi yake ciki ba. Haka zalika ya gaza fahimtar halin da yake ciki, kuma ba shi da lokacin tantance halin da yake a ciki ɗin. Tuni ya ji kafafunsa na gaza ɗaukar nauyinsa, ga kuma zuciyarsa da ya ji ita ma tana neman tsayuwa da aikinta. A hankali ya fara ƙoƙarin mai da ruwan hawayen da ya ji yana neman zubo masa. Jiki a sanye ya fito daga cikin ɗakin, yana nufar inda ya yi fakin na motarsa, bayan ya tabbatar ya bar musu komai na buƙatarsu ba tare da sanin Umman ba ma. Kwance yake tun da ya baro asibitin ya kasa runtse idanunsa, ya kuma gaza yin komai. A hankali ya soma jin ringtone na wayarsa na tashi. Jin ringtone ɗin da ya sanya wa mahaifiyarsa ne ya sa shi ɗan rumtse idanunsa kaɗan tare da janyo wayar yana manna ta a kunnensa ba tare da ya ce komai ba. Ummi kuwa da ta ji shiru ne ya sa ta duba wayar.
Ganin already an amsa kiran ne amma babu magana, hakan ya sa zuciyarta bugawa. "Hello? Hello? Hello Modibbo na, lafiyanka kuwa?" Ta faɗi maganar tare da ƙara duba wayar. Ganin har yanzu kiran na nan ne, ya sa ta ƙara manna wayar da kunnenta. Ajiyar zuciya ya sauke tare da dafe saman goshinsa. Jin ajiyar zuciyar da yaron nata ya sauke ne, ya sa Ummi fara magana cikin tsoro da ruɗewa. Ta ce, "Are you okay, son? Open your eyes, Modibbo na, ka buɗe idonka. What is your problem? Please, ka min magana, Modibbo. Kana son zuciya na ya buga ne?" Rumtse idanunsa ya yi da matuƙar ƙarfi. Cikin sanyin murya ya ce, "Ummi na." Jin yadda ya kira sunan nata ne ya sa ta ƙara ruɗewa. Cike da tashin hankali ƙarara a fuskarta, ta kirayi full name ɗin nashi. Ta ce, "Abdul Jalal, what is your problem? Me matsalarka? Ka gaya min, are you sick?" Buɗe idanuwansa ya yi tare da ɗan jujjuya su, sai kuma kawai ya ce, "Ki taya ni da addu'a, Ummi. I don't know. I just can't have rest of mind. Maybe." Sai kuma ya yi shiru, hawaye ya taru a lumsassun idanunsa. "Ni mahaifiyarka ce, Abdul Jalal. Kana da wacce zaka faɗa ma damuwarka duk faɗin duniyar nan wacce ta fi ni ne? Tell me, where you have gone wrong? What wrong have you done? Ka gaya min, Modibbo." Share zufar goshinsa ya yi tare da fesar da iska mai zafin gaske, sai kawai ya ce, "Ummina, rayuwata." "Menene ya faru da rayuwarka, Modibbo? Me ya samu rayuwarka?" Duka cike da zallar rudewa take faman tambayar yaron nata. Lumshe idanunsa ya yi tare da ce mata, "I will continue praying, Ummu. It is not even worth saying. Ke ma ki taya ni da addu'a, ummina." Bai ma bari ya ji amsar ta gare shi ba ya kashe kiran. Ganin lokaci ya ja har haka ne ya sanya shi miƙewa a sanye, tare da nufar toilet yana sakarwa kansa ruwa mai azabar sanyi. Wai ko zai ɗan ji dama-dama, amma ina, damar nan ta riga ta bar shi. "Umma, ƙirjina, zuciyana, kaina duka zafi da ciwo suke min. Umma, ina ji a jikina mutuwa zan yi, kuma ina ji akwai wani abu muhimmi da ya saura a cikin rayuwata da ban gama cika wannan muhimmin abun ba." Saurin runtse idanunsa ya yi lokacin da ya ɗauko ta zuwa cikin motarsa. Su ne maganganun da ta rinƙa nanatawa a tunaninta mahaifiyarta ce. "Tabbas akwai muhimmin abun da bai gama cike gurbin rayuwarki ba, Lamiya Bita. Tabbas ni ne cikon wannan gurbin na sashin rayuwarki, Bita. Ba zan sake barin rayuwarki a cikin garari ba, Lamiya Bita." Da haka wani irin wahalallen barci ya zo ya yi awon gaba da shi. Washe garin ranar da safe, tsaye Umma take a bakin gadon na Laila da ke kwance. A hankali ta shiga motsa idanunta alamun tana son farkawa kenan. Da sauri Umman ta kuma matsowa gare ta, ta taimaka mata ta samu ta tashi. A bakin toilet ta tsaya, ita kuma ta shige ciki tare da rufowa ƙofar. Bayan ta idar da sallar ne, ta gida da jikin gado. A hankali Dr. Dije ta turo ƙofar tare da shigowa. Da fara'a a fuskarta ta shiga gaida Umman. Amsa ta Umman ta yi da kulawa. Cike da natsuwa Laila ta shiga gaida doctor ɗin. Amsa ta ta yi, tare da tsokanar ta a lallai jikin ya yi sauƙi. Nan ta kawo masu Umma breakfast, ita kuma ta fita ta ba su guri don su karya. A hankali ya turo ƙofar ɗakin tare da kafe Laila da ido, domin da ita ya fara cin karo. Kanta ta samu da kasa cire idanunta cikin nasa. Ƙarasa shigowa ya yi tare da fara gaida Umma. Nan ya shiga gaida Umman cike da girmamawa, da fara'a a fuskarta ta shiga amsa shi, tare da yi masa godiyar nauyin da suka ɗaura masa. Ƙasa ya yi da kansa sosai domin ba zai iya ci gaba da kallon cikin idanuwanta ba. "Umma, zan maida ku gida, domin Dr. Diji ta ce ta ba ku sallama." "To, amma ai da ka bar shi mun tari abun hawa, bawan Allah. Hakan ma mun gode da ɗawainiya, Allah ya saka ma da mafificin alkhairinsa. Ubangiji ya baka zuri'a ɗaya ba." Haka Umma ta shiga gode masa, inda shi kuwa ya miƙe tsam tare da fita yana cewa su fito don Allah. Daga can ƙasar ran shi yana jin daɗin addu'ar ta gare shi. Sosai ya ji matar ta burge shi fiye da tunanin mai karatu. Gidan su Laila. "Ikon Allah, sannunku da zuwa lale, wannan cikin da wuyar fita yake har da kwana kuma." Cewar Inna Ladiyo da ta kasa barci tun daren jiya, tsabar masifar da ke cinta a rai. Ita kuwa Umma kanta kawai ta jijjiga tare da kama hannun Lailan suka shige ɗakinsu bayan ta buɗe. Suna jin irin maganganun da su Inna Ladiyo suka ringa jifansu da shi. Haka suka yi shiru, babu wanda ya zo ya musu sannu. Haka kowa ya shiga harkar gabansa a cikin gidan. Ɓangaren Fadila kuwa, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mommy! My mom! Mommy na!"
Zo ki ga wani tashin hankalin da na gani. Momin Fadila da ke can samanta da sauri ta fito, jikinta yana rawa jin uban kiran da Fadilan take raraka mata, har tana neman faɗuwa. Ke, ke, ke Fadila, me ya faru? Irin wannan kira haka na tashin hankali? Yo, ba ƙara tashin hankalin ba da wannan mummunan abin da na ci karo da shi a yau ɗin nan? Zo fa ki gani, mom. Ta faɗi maganar tare da nufar momin nata, tana nuna mata abin da ya sanya ta a irin wannan tashin hankalin. Da sauri momi ta ja baya tare da dafe ƙirjinta. Kutumar uban can, ni Aisha za ta yi wa haka? Ni za ta munafurta har haka? Yaushe ake hakan duk ban da labari, idan har ba gizo idanuwa na suke min ba, kamar katin ɗaurin aure ne na gani. Ɗaurin auren ma na Abdul Jalal Arif Nasara, mijinki kenan Jalal Arif. Ta faɗi maganar tana juyowa wurin Fadilan. Sai dai ganin babu Fadilan ne ya sa ta saurin kallon ƙasan tiles ɗin ɗakin. Zube ta ganta babu alamar numfashi tattare da ‘'yar nata. Hakan ya sa ta yi saurin tsugunawa zuwa ga ‘'yar nata, tare da faɗin, na rantse da mahaliccin da yake busa min numfashi, idan an yi auren nan shegiya nake, idan har ina da rai da kuma numfashi, wallahi sunan wannan auren matacce ba ma bajajje ba, ko zan yi yawo tsirara, wallahi sai na ga bayan wannan auren. Kafin kuma cikin tashin hankali, ta kinkimi Fadilan tana yin harabar gidan nasu. Tun kafin ta ƙarasa fitowa, take kwalawa gateman ɗin su kira. Cikin hanzari ya bayyana gabanta. Key na mota ta bashi, ganin Fadila riƙe a hannunta, hakan ya sa ya gane ba lafiya ba. Cikin ƙanƙanin lokaci ya fito musu da motar, tare da yi mata key ya ja su da wani irin masifar gudun da ya sa momi an tayo masa wata iriyar ashariya. Dan kutumar uwarka, so kake ka ƙarasa kashe min ‘yar tawa kenan? Haƙuri ya shiga bata tare da rage gudun kaɗan. Cikin ƙanƙanin lokaci suka isa wata private hospital mafi kusa. Nan da nan kuwa likitoci suka dukufa a kanta, don ganin sun dawo mata da bugun numfashinta. Bauchi, yau 10 ga watan 1, 2024, da ya kama ranar Juma'a babbar rana kenan, aka ɗaura auren Jalal Arif tare da amaryarsa Maryam Yusuf Mai Kaba, a kan sadaki ₦500,000 tare da makullin mota. Ɗaurin auren da ya samu halartar manyan mutane, manyan 'yan kasuwa, manyan 'yan siyasa, har da mai girma shugaban ƙasar yanzu, wanda aka naɗa bayan rasuwar mahaifinsa, Alhaji Arifillahi Muhammad Mai Nasara kenan, wanda hakan ya girgiza jama'a da dama. Alhaji Yusuf Mai Kaba kuwa ai suman tsaye ne ya yi, domin da farko da ya ga irin manyan mutane da kuma irin manyan motocin da ke faki a babban masallacin Juma'ar Bauchin, ya sha ɗaurin auren biyu ne, sai kuma gashi ya ji abin da ya kusan girgiza duniyarsa, domin da kan ma ko harabar masallacin bai nufa ba. Sai da su baffan Jalal, waɗannan tsoffin biyu da suka je nema wa Jalal auren ‘yarsa ne, suka kamo hannayensa suka shiga cikin masallacin direct da shi, inda su ma ɗin bai wani gane su ba, ganin su cikin wani irin ɗanyun shaddoji, wanda in ban da maiƙo da shanin babu abin da suke. Sai da suka yi da gaske ne ma kana ya gane su. Gaba ɗaya ya gama jikewa da gumi sharkaf. Lalle Ubangiji ya yi gaskiya da ya ce wani hanin ga Allah baiwa ce, ya kuma ce wani jinkirin alkhairi ne. Tabbas yau kam ya yarda kuma ya shaida hakan, don ga zahirin abun yau ya faru da ‘yarsa. Jama'ar da Alhaji Yusuf Mai Kaba ya tara kuwa, su ma kowa ya cika tam da mamakin wannan sabon al'amarin, musamman ma mutanen da su Inna Ladiyo suka gayyato, ko ma na ce suka taro, wai a cewar su, su zo su ga yadda ɗaurin auren ‘yar sadaka zai kaya. Sai gashi sun yi katari da abun da ya kusa tashin kansu baki ɗaya. Ɓangaren Jalal kuwa, tun da ya ji an shafa Fatiha ya sauke wata iriyar nan nauyar ajiyar zuciya, yana jin wani irin daɗi a ransa, yana kuma yi wa Allah godiya da ya nuna masa zuwan wannan rana da ya yi ta dakon jira tsawon shekaru masu ‘yan dama. Sanye yake cikin wata haɗaɗɗiyar gezina milikolo wacce ta yi matuƙar amsar jikinsa. Malum malum da ‘yar ciki komi iri ɗaya ya sanya, tun daga kan takalmi ƙafarsa zuwa agogon hannunsa, gaba ɗaya komi iri ɗaya a taƙaice. Ga wani irin tashin ƙamshin da yake. Kife hannunsa ya yi akan kyakkyawar fuskar shi, yana jin wata iriyar nutsuwar da ke saukarsa na samun cikon muradinsa, da komi da komi gaba ɗaya jin wannan ranar yake ta musamman a gare shi. MD Faruk ne ya suɗaɗo ta baya tare da yi wa abokin nasa kuma ɗan uwansa wata iriyar runguma ta musamman. Cikin kunnensa ya shiga raɗa masa wasu maganganu da ni kaina ban san meye su ba. Kawai dai na ga Jalal na janye jikinsa daga na MD Faruk ɗin tare da kai masa bugun wasa. Yana cewa wallahi kai kam an yi ɗan iskan yaro. Shi kuwa MD Faruk cike da ƙyalƙyalcewa da dariya yake faɗin ƙarya na yi, ba ita ce first love naka ba, kuma final choice ɗinka ba, saboda ita aka wullo ni Bauchi da zama ta hanyar liƙa min aikin kamfani.
Yau kimanin shekaru ɗaiɗai har shekaru 10 cip cip ni da garinmu sai dai ziyara. To alhamdulillah, ni ma yau na zama sakakken tsuntsu. Ya ƙarashe maganar yana juyi tare da rausayawa tamkar wata mace. Domin MD Faruk irin mutanen nan ne masu raha. A kuma daidai nan tawagar katafaren abokanan Jalal Arif ɗin suka ƙariso nan gida Naija da sauran ƙasashen ƙetare. Nan suka shiga gaggaisawa tare da taya abokin nasu murnar samun cikon muradinsa da kuma burinsa da suka ji ta hanyar babban amininsa MD Faruk. Saurin zazzaro idanuwansu suka yi baki ɗaya har ango lokacin da idanunsu suka sarƙe a cikin na General Malik Taufik, ango ga Aisha Abdul Fatah Umar Jadda na cikin littafin Karambana na Amilela. Yana zaune daga cikin motarsa, ya hakimce cikin kakinsa na sojojin da suka gama haɗewa tare da amsar jikinsa. Gaba ɗaya motar kewaye take da sojojinsa masu bashi tsaro. Cikin sassarfa Jalal ya ƙaraso tare da faɗawa jikin Malik Taufik ɗin. Yana faɗin, "Miskili, kafi mahaukaci ban haushi. Dama za ka zo baka faɗa min ba? Wato surprise nawa kai kenan." Sai kuma ya ɗago daga jikinsa yana ta sakin murmushi shi kaɗai, domin ya fi kowa sanin waye General Malik Taufik ɗin. Shi Malik da ke hakimce cikin motarsa, hannu ya miƙa wa Jalal Arif ɗin tare da faɗin, "Congrats, na taya ka murnar samun rayuwarka gaba ɗaya." To masha Allah, jama'ar Mutta Jalingo, a nan za mu kwana. Sai dai in ce da ku mu haɗe a kashi na gaba domin jin ci gaban labarin. Kar dai ku gajiya wajen bani ƙwarin gwiwa da comment, da liking, da subscribing, da kuma share a group group naku. Ina matuƙar godiya. Naku ne a koda yaushe, Mutta Jalingo.